Yasa kake azumi. Akwai ayyuka da dama waɗanda inda muna ihtisabi, ladan da za mu samu yawa gare. Manzon Allah yake cewa loma abinci ka da ka ɗauka ka sa cikin bakin matarka, in dai ka yi ihtisabi, lada Allah zai baka loma ɗaya. To ina da baƙaƙen ledodi da kullum kake suwa da su? Duk abin da ka saya ma iyalinka ka zo gida, za ka yi samun lada, amma da sharaɗin ihtisabi, ma'ana ka yi din domin Ubangiji ya baka lada. To ana so kullum za ka wani abu a cikin watan Ramadana, ka yi din domin Ubangiji ya baka lada. Don mi? Don kana lokacin ɗiban lada, kana lokacin samun lada. Jama'a, mu kiyaye dangane da wannan gaba da ake kira ihtisabi. Abu na uku, ka riƙa azumi kana tunanin ladar da Ubangiji ya tanada domin masu azumi. Akwai lada mai yawa da Ubangiji ya tanada domin masu yin azumi. Idan kana tuna wannan lada, za ka ƙara nishadi. Za mu karanta wata daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." In kai yi azumi saboda imanin can da muka yi bayani, in kai yi azumi saboda ihtisaban, neman ladan da muka yi bayani, Allah ya gafarta ma duk abin da ya gabata na zunubanka. Wannan kada ya isa gafarta ma duk zunubanka. Kenan duk wata ibada da za ka yi ba don a gafarta ma zunubanka ba, sai domin ka samu lada, akawun ɗinka ya cika na lada. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullu amal ibni adam lahu illa siyam." Duk aikin da dan adam yayi nashi ne, sai fa azumi. "Fa innahu li wa ana ajzi bih." Ni addabina, ni nake sakawa sanadiyya azumi. Wa siyamu junna, azumi garkuwa ne. Sai malamai suka ce wannan hadisi abin da yake nufi, in kana azumi ka riƙa tuna ladar da Ubangiji ya tanada domin mai azumi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk aikin da ɗan adam ya yi, Allah ya ce nashi ne, na ɗan adam ne, sai azumi. Shi azumi na wani, in ji Allah. Malamai suka ce mi Allah yake nufi da wannan? Ai duk aikin da kai na Allah ne, amma nan Allah ya ware azumi ya ce ni dai a da shi. Sai suka ce akwai fassarori guda uku. Fassara ta farko suka ce ai shi azumi ne ya ba ta shiga cikin shi. Wa za ka gaya ma kana azumin Ramadan? Wane ne mai? Wasu ka ce ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi, duk aikin da ka yi, Allah yana saka ma da abin da ka sani. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk ka zo da kyakkyawa ne, za a baka 10 kwatankwacin ta, har zuwa ninki 70, har zuwa ninki 700. Amma shi azumi idan ka yi shi, magana a baka 10 bata taso ba, ko 70 ko 700 bata taso ba, saboda akwai hankuri a ciki. Shi ko al'adar hankuri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ladan azumi ɗiba kawai ake yi, Allah ya baka. Baka in kana azumi ka riƙa tuna irin wannan lada. Wasu malamai suka ce ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa idan ɗan adam ya yi zalunci a cikin wannan rayuwa, sai Allah ya karɓi rayuwa ce, aka je za a yi hisabi, to za a biya mutane ne da ladan ayyukansa. Ka zalunci al'umma ko ya zalunci al'umma, sai Allah ya karɓi shi. Za a yi mai hisabi, ga waɗanda ya zalunta nan, ga shi azzalumi, sai a ɗibi ladan sallah biya mutane, ladan zakka, ladan hajji, ladan biyayya ga iyaye, ladan gaya wa mutane kyakkyawan magana, ladan duk ayyukansa na gari, sai a yi ta ɗiba ana ma mutane. Idan ladan ta ƙare, sai a ɗebo zunubinsu sai a bashi, a zuba mai, sai a kura shi zuwa wuta. Allah ya kare. To inda an zo ana irin wannan hisabi, sai ladat ayyukan da duk yayi ta kare, ladan azumi kawai ta rage. Sai mala'iku su ce ma Allah: "Ya Allah, ladan azumi kawai ta rage." Sai ce: "A duk waɗancan ayyuka da yayi ana biyan bashi da su, amma banda azumi. Fa innahu li, ni adda azumi, wa ana ajzi bih, ni nake sa kai ya sanadiyya azumi na. Ku ƙyale mai lada ce ta azumi, ni zan biya sauran waɗanda ba a biya hakkinsu." Sai azumi ya kai ka aljanna. To irin wannan ayyuka, duk lokacin da kake azumi ka riƙa tunanin su, irin wannan lada ka riƙa tunananta, sai ka ji sakewa da nishadi. A baka gani yanzu misali, kai ne ka kira wani bawan Allah ka ce gina min rijiya, ko kuma gina min ramin toilet, ko ka yi jinga 10,000 misali. Ka ce mai, ya ce ba ni 10,000, ka ce a'a, 3,000 zan baka.
Ce ba ni bakwai. Ƙarshe dai ba ku daidaita ba sai kan 4,000. Bai ji daɗin jingar ba saboda ka mace shi, amma bai iya watsi da ita. Don me? Don ba da inda zai ci. Yanzu in ya zo wajen wannan aikin, don Allah yana da nishaɗi? Yana nishaɗi? Ba ya da nishaɗi. A takuri zai wannan aiki. To a gehe ɗaya kuma sai wani ya kira wani mai gidan rami na toilet, suka yi jinga nawa, ya ce a bashi 10,000. Sai ce ba matsala, ci gaba da aiki, amma ka ƙare zalban kama 10 nan so 10, nawa kenan? 100,000 zan ba. Dan Allah, a yana farawa sai ya bashi 20,000. Dan Allah, in yana aikin da me yake tunawa? 80,000 ɗin da sun kai. Akwai kisa cikin wannan aikin da wahala. Ashe in kana azumi ka riƙa tuna ladar da Ubangiji ya tanada ba. Bari tunanin a yau akwai zahi, ana jin kishirwa, muna wahala, azumin ne ya zo ya kare. A bawan Allah, ana son kai azumin ka akan wannan tsari. Allah ka taimake mu. Abu na uku cikin abin da ake buƙatar mai azumi ya kiyaye a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, idan Ubangiji ya kai mu, Allah ya kai mu, tsayar da sallah bisa fuskar da aka yi. Ayoyi cikin Alkur'ani sun yawaita. Allah ne kiran mai da tsayar da sallah, mu tsayar da sallah, mu tsayar da sallah. Muna ganin kalmar kamar wasa, ai babbar garabasa ga musulmi tana nan ƙarƙashin biyar da sallah. Malamai suka ce abin da ake kira tsiyar da sallah, iqamatu sala ko iqamatu sala, abubuwa ne guda uku ga ɗa namiji. Abu na farko, ka yi ƙoƙarin tsayar da sallar nan a cikin lokacinta. Kakka yadda ka fitar da wata sallah daga cikin lokacinta. Abu na biyu, ka tsayar da ita a cikin jam'i. Kakka yadda a yi wata sallah, ka yi wata sallah ba cikin jam'i ba. Abu na uku, ka yi sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ma'ana ka ɗauko sallah ka daga gidan manzon Allah, daga makarantar manzon Allah, daga masallacin manzon Allah. To idan sallah ka ta kasance a kan wannan tsari, to tukuncin da za ka samu, alkhairan da za ka samu, garabasar da za ka samu tun a wannan duniya sanadiyyar sallah yawa gare ta. Don garabasar sallah tun da duniya take farawa. Allah da kansa yake cewa wasta'inu bis sabri was sala. Idan ta yi zahi kuna neman tallafi, talauci ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, tsangwama ta yi yawa, ga hasara, ga mishkila, matsaloli na iyali, to ku je ku yi sallah, Allah zai taimaka muku. Manzon Allah haka yake, duk lamari ya cakuɗe sai kaga ya zaɓi ya yi sallah. Sallah tana taimakawa. Fa inna lakabiratun illa alal khashi'in. Banda wannan, duk wata alfasha da kake gani ita take kawo matsalar rayuwa. Sai Allah ya ce ma sallar nan fa in ka kiyaye ta da kyau tana hana alfasha. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Zaka in ka tsaye da sallah bisa fuskar da ake nema, duk waɗannan taimako za ka same su. Zaka ya jama'a, mu iya ƙoƙari cikin watan azumi da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, duk abin da kake ka bar shi, duk abin da kake wallahi sallah ta yi shi. Babu wani alkhairi gare ka in an ce Allahu akbar, Allahu akbar, wanda ya wuce ka ta sama masallaci. To ko ba kai a cikin watannin da suka gabata, yi ƙoƙari ka kiyaye a cikin watan Ramadan. Abdullahi bin Umar yana lizimta sallar jam'i. Bal ma ya kasance duk lokacin da sallar jam'i ta kubce mai, to wasu ya yi azumin yini ɗaya, ya raye dare, ya yanta baiwa domin ya cimma waɗanda sun ka samu jam'i shi bai samu ba. A lokacin da kai kana zaman ka ake sallar jam'i, babu damuwa tare da kai. Saboda me? Baka ɗauki jam'in da kima ba. Waje annabi yana cewa salatu jama'a afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. Sallar jam'i ta yi sallar mutum guda da daraja 27. Da daraja 27, kowace daraja wa tana iya ɗaukaka ga duniya da lahira, ballantana daraja 27. To Allah ka samu dace. Za ka mu kiyaye sallah a cikin jam'i ya jama'a cikin kowane wata, amma cikin watan Ramadana abin ya yi ƙarfi. Abu na huɗu da ake son mu kula da shi a cikin wannan wata mai albarka, al-iktharu minan nawafil laylan wa nahara. Mu yawaita nafilfili cikin dare da wuni. Eh, nafilfili iri biyu ne. Akwai nafilfilin dare, akwai nafilfilin yini. Nafilfilin dare a cikin watan Ramadana su ake kira salatu tarawih da larabci kenan, sallar tarawih. Da Hausa ana ce mata alkareci. Yaran suka ce sallar ɗauka azumi. A Alaƙa tsakaninta da azumi. Ita daban, azumi daban. Ana azumi ko ba sallah, ana sallah ko ba azumi. Mun gane ta ko? To wannan sallah din manzon Allah yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In kai sallar dare cikin azumi kana mai imani, kana mai neman Allah ya baka lada, duk zunubanka an yayi ma. Wannan sallar da wasu musulmi na abin bakin ciki da mamaki, sai ka iske masallatan nan in ana wannan sallah waɗanda za ka iske mata ne da tsofi da yara ƙanana. Ina matasa 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23 na shekaru, Allah ba su wuri. Wasu ma dubara suke yi. In an ƙare sallar isha'i, liman ya ƙare isha'i, in wurin da ake raka huɗu ne a sallame, a yi huɗu a sallame, a yi uku a sallame, 11 ko sai su jira liman ya ƙare isha'i, ya yi huɗu ya sallame, hudun ɗin da sun ka rage sai su zo su jona a matsayin sallar isha'i. Idan ya sallame sai ya tashi ya shafa'i da wuturi tare da su, shikenan ya ƙare. Bawan Allah, kana mi aka ƙare wannan sallah, kana yana can yana hira a dandali, wani yana can yana riƙe da waya, ba abin da yake sai Facebook, Twitter da sauransu. Da alheri ya wuce, alherin da zai zama sanadiyyar gafarta ma zunuban ku. Ya jama'a, mu yi iya ƙoƙarin mu raya wannan azumi da sallah. Raka 11 ce, mu yi huɗu musallame, mu yi huɗu musallame, mu yi uku musallame. Duk wanda ya so Allah ya gafarta. Ko kuma yadda waɗansu rawayoyi suka zo da manzon Allah, wani hadisi yana cewa salatu layl masna masna, sallar dare biyu ake yi. Idan ɗayan ku ya ji tsoron keto alfijiri to ya wuturi da ɗaya. Ƙarƙashin wannan hadisi wani malamai suka ce ko raka 20 ana yi, wallahu a'lam. Abin da yake buƙata ka samar da nafilfili a cikin wannan azumi da daddare. Ba wai watan azumi ba ne kawai, a'a, watan sallah ne, sallah kuma ta dare. To akwai kuma sallar yini. Wannan sallar yini asbinda sunanta as-sunanur rawatib, guda as-sunnatur ratiba, da yawa as-sunanur rawatib, wani ko sunan bai taɓa ji ba, wani yana yin ta amma bai san ana ce mata haka ba. To kaji sunan wato na filfilin da aka yi da yini. Yan akwai qiyamul layl, to akwai qiyamul nahar. Waɗannan sunanin rawatib su ne tsayuwa wuni, kuma cikin kowane wata ana yi, amma cikin watan Ramadan yi ƙoƙari kai su, ko da ba ka yi a cikin watannin da suka gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Ummu Habiba ta ba mu labari, a man salla fintai asharata raka'atan, duk wanda ya salla raka'a 12 fi yawmin wa laila, a cikin wuni da dare, siwal maktuba, waɗanda ba na farilla ba, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Idan kai waɗannan as-sunan rawatib raka'a 12 ne a cikin dare da yini ake yin su, Allah zai gina ma gida a cikin aljanna. Ba an ce babu gidaje a cikin aljanna ba, akwai ɗin amma ba su da yawa. Ya za a iya a gina ma da yawa? Ayyuka ne daban-daban bawa yake yi sai samu gina mai gida a cikin aljanna. Na daga ciki akwai waɗannan as-sunan rawatib. Ya ake yin su? Kamar yadda Ummu Habiba ta ce mana raka'a 12 ne. Wata ruwaya ta fassala mana su, ta ce raka'a biyu kafin sallar asuba, raka'atul fajr ko manzon Allah ya ce sun yi duniya da duk abin da a cikin ta, khairu min duniya wa ma fiha, duniya da abin da a cikin ta. Mai yawa baka gano hakikanin duniya da abin da a cikin ta ba, tsaya kai nazari. Don shi iyamuri yana kasa kaya ne, sai almajiri ya zo ya ce ba ni don annabi, annabi ya yi duniya da abin da a ciki. Ya muri ya saki kaya ne ya kalli almajiri ya ce kai ka je Legas, ina magana ya yi duniya, ka je Legas ka ga abin da a ciki. To duniya da abin da a cikin ta gaba ɗaya, rakatun fajr sun fi su daraja. Rakawoyi ne guda biyu. Idan ka zo sallah a zuhur za ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, nawa kenan? Ya hada da waɗancan shidda. Bayan ka ƙare sallah a zuhur sai ka yi biyu, nawa kenan? Ban jiya ba. Takwas. Bayan ka ƙare sallar magariba sai ka yi biyu, nawa kenan? Bayan ka ƙare sallar isha'i sai ka yi biyu, nawa kenan? Su ne 12. Annabi ya ce duk wanda ya yi su Allah zai gina musu, zai gina mai gida a cikin aljanna. Kaga jama'a mu shirya. Kuma wannan yana nuna mu yi wa masallacin nan tsari. Wani masallaci ba ya da tsari, wani kuma kiran sallah ba yi, wani kuma ana kiran sallah ana ikama.
Da ladan ya ce la ilaha illallah, ya ƙare kiran sallah, sai ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, an tada sallah ke. Dama liman yana masallaci ne? A'a, ka san masallacin nan sai a hankali, kowa ma ana iya sawa. Jiran liman gare mu abu ne mai wuya, ba mu da wannan tarbiyya. Wannan kuskure ne. In dai mun ci ga limamin ku, ku jira shi mana, ku yi mai uzuri. Ko kai an kasa liman, wata wata rana sai an kama ka da latti. Akwai wani limami, wani bawan Allah yana cin digadigai, da an kira sallah, "Liman, kana ina?" In liman yayi jinkiri ya kama faɗa. Ka san haka Allah ka jarabta wasu masallacin da wani bawan Allah ya zama musu alaƙa. Kuma mafi yawanci irin tsofaffin 'yan bokon nan an yi samun sa haka. Ga wani tsohon ɗan boko ya yi ritaya, ba a san addini ba, ya dawo yana kiran sallah masallaci, kuma ya samu shiga cikin 'yan kwamitin masallaci, ya zama al'umma alaƙaƙai. Kaga irin wannan mutum na ya zama ma al'umma alaƙaƙai. Sai ranar liman ya ce mai, "Wani, ka ɗan karɓi sallar nan, ina da 'yar tafiya." Ya ce, "To, ba matsala," ya ci gaba da ba da sallah. Sai gashi ya fara latti, mutane suna ta zaburo mai, "Wani, wai kana ina? In baka iya lura ga don Allah ka bari." Ƙarshe ya ce, "To, na bari." Liman da ya ji labari ya ce, "To, ka ga kuma bawan Allah, shi yasa ka ga wasu lokuta in ni latti kana, don haka dai ni baka wani." Ya ce, "Oh, dama zan ci amana ta." Daga nan da aka yi magani. To ya kamata ya zama muna da tsari a masallacin nan. Kowace sallah aka kira, akwai buƙata a sa ɗan wani lokaci tsakanin ta da ikama. Kamar yadda hadisi ya ce, tsakanin kiran sallah da ikama ku sa daidai gwargwadon yadda mai cin abinci zai fara cin abinci ya kare. Wasu masallacin nan za ka ga an sa minti 10, wasu 15. Ba wai da kiran sallah ba ka tayar da sallah, ka kyauta ma waɗanda ka kira. Abinda ka ce musu hayya ala sala, sallah, a zo sallah. Kana ƙara kiran sallah, mutum ya ɗauki buta ya je ya yi tsari, ya zo ya alwala, ka tayar da sallah. Ka kira shi kuma ka haramta mai abin da ka kira shi don shi. Kaga ya kamata mu zama masu tsari. In ana wannan tsari, shi zai baka dama ka samu waɗannan nafilfili. Banda wannan, akwai kuma nafilfilin da ake yi kayan sallar la'asar. Manzon Allah yake cewa, hadisin Abdullahi bin Umar, rahimallahu ra'an salla qabla al-asr arba'an. Allah ya ji kan mutumin da yayi sallah raka'a huɗu kayan sallar la'asar. An yi kiran sallar la'asar, sai ka zo kai sallah raka'a biyu, ka sallame, kai biyu, ka sallame. Annabi ya ce Allah ya ji kanka. Ba su cikin waɗancan tsarin da mun fara da su da wasu shi. Bayan wannan akwai sallar luha. Sallar luha sallah ce da za ka yi raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas. Malamai suka ce mafi yawancin ta takwas ne. To manzon Allah a wani hadisi yake cewa idan kai sallah raka'a biyu na luha, duk abin da an damu ka sauran yini, Allah ya ce bari da shi, ni zan magance shi. Liman ya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Mai yawa wasu lokuta mun samu dama mu iya abin da muka ɗan taso, mun